Asuwansi, barkanka da bayyana. To amma Asuwansi, ina fata ba dai wani ne ya ma rashin kunya a cikin yaran nan ba.
Babu wanda ya mun rashin kunya a cikin yaranka. Haruna, mamakinka nake yi. Matukar mamakinka nake yi a cikin zuciyata. Haruna suna ne mai daɗi. Suna ne na annabin Allah. Suna ne na ɗan uwan annabin Allah, Annabi Musa, wanda yana cikin annabawa guda biyar wanda Allah Ubangiji ya zaɓa wanda babu kamar su. An sa maka sunan annabin Allah, manzo, ɗan uwan annabin Allah, wanda yake cikin ulul azami minar rusuli. Annabawan Allah su 124,000 yana manzo a cikinsu. Annabawan Allah su 50 yana cikinsu. Su 25 yana cikinsu. Su biyar da Allah ya zaɓa babu kamar su yana cikinsu. Amma Haruna, saboda jin daɗin duniya da miƙe ƙafa da san ka aikata abin da ranka yake so ka aikata, duk sai ka sa ƙafa ka shure wannan alherin da mahaifinka ya dasa maka wanda za ka amfane shi a duniya, ka amfane shi a lahira. Sai ka canja, sai ka mai da sunanka wai sunanka Buzu.
Hattara mana ustaz, wannan fa oganmu ne kuma eh mai gidanmu ne.
Idan mai gidanku ne, oganku ne, aini duk ku a wajena nan ‘ya'yana ne.
To idan mu ‘ya'yanka ne, kana ina lokacin da muke faɗi tashi? Sai ɗan uwana ya je ya yi dako tukunna a tasha zai kawo abin da za mu ci. Sannan kuma ba ma zuwa makaranta saboda mun rasa ma yaya ma za mu yi. Lokacin da hakan take faruwa ku kuna ina? Ba wanda a cikinku mahaifinmu muna da tarihi bai taimaka ba.
Kuma bai suna tutiya su aminan mahaifinmu ne.
Kaji ai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ban san haka rayuwa ta canja 'ya'yan Alhaji Adam bayan bana nan ba.
Na ji daɗin, mun ji daɗin dawowarka wannan unguwar daga tafiyar nan taka. Saboda wasu dalilai da suke faruwa a unguwar nan. Ina yara 'ya'yan gidan marigayi Alhaji Adam? To wallahi malam sun fitina kowa a unguwar nan. Ba sa aikin fari balantana na baki. Su ne kwace-kwace a unguwa. Kuma in dare ya yi su je can gidan su haura, su je can gidan su haura. Abin da yake faruwa kenan yanzu a unguwar nan malam.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu 'ya'yan Alhaji Adam ɗin ne suka zama haka, suka zama annoba ga mutane.
Gaskiya wallahi abin da suka zama kenan malam. Wato banda haka yaran nan sun ma canja sunansu gaba ɗaya. Haruna ya zama Buzu.
La hawla wala quwwata illa billah.
Shi kuma ɗan ƙaramin Muhammadu ya zama Mummu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma tawaga gare su suke yawo da ita.
To yanzu Alhaji Umaru, insha Allahu zan je gidan in same su da kaina.
Malam, ina za ka same su a gida?
A gidan?
Ai sai dai ka same su a nan haure, wajen wata tsamiya, wajen wata bishiya. A nan suke hira yanzu. Nan ne dandalinsu.
Ok. Allah mu yadda ya so.
Gaskiya ne.
Yanzu tsatsan Alhaji Adam ko a mafarki waye taɓa zaton za su zama annoba ga al'umma? To, haka Allah Ubangiji yake yin lamarinsa. Yukhrijul hayya ne min al-mayyiti wa yukhrijul mayyita min al-hayy.
To amma in Allah ya yarda da alfarma Annabi ba za a zuba musu idanu ba.
To shikenan malam, barin baka.
To shikenan Alhaji Umar, Allah saka da alheri.
A'a, Munif.
Kin iso Munifat?
Na iso yaya.
Dama ina so in tambaye ki Munifat.
Tambaye ni mana yaya na, ina jin ka.
Shin za ki iya tuna wani abu da muka yi lokacin da muna yaranta?
Akwai su, amma wanda ya fi bani kunya da kuma dariya.
Lokacin da muna dawowa daga makarantar Islamiyya, kin cika cikin ki tam da awara ta ɓata miki ciki.
A'a yaya Munif, bana so.
Kawai sai ka tsallaka tukuwan mai tsire ka je ka juye shi.
A'a ni yayan Munif na ce maka bana so.
Munifa! Munifa!
Munifa.
Baba.
Ai Abba.
A lafiya ƙalau, ina gajiya Munir.
Ai tunda na ganka na ce to yau baba ya makara sallah kenan.
Sallah tun farkon mukutarinta ne. Ku ne dai ba ku je kun yi sallah ba. Kuna can kuna harkar soyayya ku da ke da Munir. Shine kawai.
Baba ai ko kai ma ba za ka so a ce mun rabu ba.
Gaskiya ne wallahi, ina farin cikin haɗuwar ku. Allah ƙara danƙon soyayya.
Abba, wane tanadi da surprise ka mana idan muka yi aure?
Munir kenan. Munir, akwai tanadi da na yi muku da surprise idan kuka yi aure. To amma kuma da farko abin da zan fara tanadar muku, Allah Ubangiji ya ba ku zaman lafiya da kuma zuri'a ta gari. Ai haka yayi ko? So Allah ya muku albarka. Ubangiji Allah ya sa yadda muka ga an fara wannan magana aure, Allah ya sa a yi, kuma Allah ya sa muku albarka a cikin auren naku.
Amin Abba.
Ke Munifa, ku tashi ku shiga cikin gida.
Akilu Jamani.
Oga.
Tunda na ga da ɗan ilimin ka na Muhammadiya, me Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce akan maƙoci da kuma maƙotaka?
Oga, ai ma'aiki alaihi salam ya ce haƙƙin maƙoci da maƙoci, ka gane oga, akwai gida 40 a gabar, akwai fa 40 a yamma, akwai 40 a kudu, eh sannan akwai 40 a arewa fa. Shine haƙƙin maƙoci ba da maƙoci ba oga. To eh ka san ma wani abu oga, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi ne ba sahihi ba kuma ingantacce ne, yake cewa imanin ɗan uwanku fa ba zai cika ba sai ka so ma ɗan uwanka abin da kake so ma kanka. A to.
A yau a wannan ƙasar tamu, a wannan nahiyar, a wannan ƙadamin da yanzu muke ciki, yaruka irin Hausa, Fulani, Bare-bari da dai sauransu, ga yaruka da yawa. A gaskiya wasu daga cikin mutanenmu Ba sa kwatanta abin da addinin Musulunci ya faɗa.
Wai oga, ba su ba ne suka sa duk muka koma muna sare-sare, muna ansa anshe, muna fuske-fuske a gari? Inda an taimaka mana muna makaranta, za mu yi haka ne? A dinga mana adalci ba.
Magana ta gaskiya, na so a ce na samu ilimin zamani kamar yadda 'ya'yan maƙota suka samu, tunda dai gashi muna gani a gaban idonmu. Sakamakon rashin gata da wasu abubuwa na rayuwa ya sa na taso kasafai. Yanzu gashi lissafin tarawa da ɗebewa ma ban iya ba. Na so a ce na samu ilimin addini, na haddace Alƙur'ani mai girma, amma larurar ciki da na 'yan uwana ya sa bani da nutsuwar da zan tunkari Alƙur'ani mai girma. Amma yanzu ya kamata a ce ina da mata, kai hamma da 'ya'ya. Amma sakamakon lalacewa da rayuwata ta yi, yanzu gashi ko kaza ba za a iya bani kiwo ba, bare 'yar mutum. Masu ci da gumin wani, waɗanda haƙƙin tallafawa rayuwarmu ya rataya a wuyansu. Amma da ɗaiɗe da ɗaiɗe sai mun cusa musu irin kwatankwacin baƙin cikin da muke ji a cikin zukatanmu.
Kawai shi ne oga, gashi nan ai mun addabe su ko suna ta 'yan iskan gari ne mu. Inda sun taimaka mana za mu yi haka ne oga?
Rusuna aka ce.
Dan Allah kar ku cutar.
Rusuna ko in buge ki.
Dan Allah ku yi haƙuri kan ku cutar da ni. Ba namijin da ya taɓa kusanta ta.
Kai, kai, kai Haruna. Me za ka yi mata? Hamra ce ko wannan yarinyar? Yar gidan Umar Jaji. Me kake so ka mata?
Ustaz, faɗuwa ce ta zo daidai da zama. Tunda ka ƙara so, sai ka ɗaura mana aure da ita, dama santa nake yi.
Kai Haruna, yi mashi. Kana cikin hayyacinka kuwa? Ko ka sha ƙwayar da aka ce kuna sha ne?
Kai, me kuke jira da shi?
Ku rabu da shi. Aminin Dagus ɗina ne. Kun gane ai.
Ba ka jin abin da yake cewa ne wai yaya?
Ah! Aƙilu! Siraj! Ku ƙyale shi na ce ba. Abokin Dagus ne fa, a? Ya ne?
Kai wawa ne, baka san abin da yake maka ciwo. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man hamala alaina silaha falaysa minna. Wanda duk ya daga makami ya nuna wani a cikin mu, to baya tare da mu.
Ku sake ta tafi kawai.
Shi ke a bani ta tafi.
Ki tashi mana, ana magana kina kallon mutane.
Wannan, wannan.
Renin wayo.
Mabu. Na tabbata saboda ka tsira yasa mutanen nan suka dafe oga. Amma na rantse da Allah, mutum biyar Sun yi kaɗan su dafa mai gida wallahi.
Kamar yadda ya saduda suka dafe shi, mu ma haka za mu yi operation domin mu ƙwato shi. Saboda haka mu samu shugaba yanzu a cikinmu, kuma mu ma operation ɗin suna.
Mambu.
Tararwa.
Ba sunan operation ɗin ba ne matsalar. Kurin wanda zai jagoranci operation ɗin muke buƙata.
Mambu, ko kai ko Tayarwa ko wancan gayan na tsallaki, ya kamata ku fitar da shugaba a cikinku don mu je mu aiwatar masu. Me muke jira a nan gurin ne?
Tararwa, ka jagoranci wannan operation ɗin mu kai gaci. Yamani ba fa iya mu kaɗai muke buƙata ba. Muna buƙatar wasu mutanen domin aiwatar da wannan aikin.
Gaskiya ne wannan oga, lissafin ka shine lissafi.
Saboda haka Jamani, a nemo yaran nan na gangare masu siyan magani a wajenmu. Na san za su iya badalta aiki.
Mambu, ka san zafin rai da ƙaddamar da aiki yanzu yanzun nan kurin na fika, haka ne? Amma ba sanin dabarun yaƙi da kayan aiki ba, ka fahimta aiko? Don haka kurin na sadaukar ma kurin ka ja wannan zugar.